Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai alamun an gaji. Akwai alamun an gaji. Alal haƙiƙa ni dama ban zo akan zan yi wa'azi ba. Na yi sha'awan tsarin da aka tsaro matasan malamai guda shida wanda aka ce su za su gabatar da wannan lakca. To ni dama in kana son ka burge ni kai matashi, to ka bi sunna, kitabu wa sunna. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imar musulunci da kuma ni'imar shiriyar sunna. Ni Maitatsine, wato ni victim ne a wajen Maitatsine, domin ni na taso a unguwar Fagge a Kano, shi kuma Maitatsine yana unguwar 'Yan Awaki a Kano. Kwarin gago ne ke tsakanin Fage da 'Yan Awaki, wanda lokacin da duk ba mu san komai muke fita mu saurari irin karatuttukansu sau da dama babu adadi. Ma Allah da ikonsa bai cusa mana wannan aƙida tasu ba. To lokacin da ya zo ya tada abin da ya tada, a taƙaice sai da muka bar Kano muka yi gudun hijira. Daga baya kuma aka ce ai mu ma 'yan Tatsine ne, me yasa muka gudu in ba su ba ne? A taƙaice ne har sai da muka zo polis suka hukuma ta shiga tsakaninmu, domin akwai yayana wanda ya je a lokacin yana da sanaya da kwamishinan 'yan sanda na Kano a lokacin. Ya je ce masa kaji kaji kaji, to wallahi waɗanda suke zana sunanmu cewa ai da wane da wane 'yan Tatsine ne, sai aka je aka kama su a kulle su. Aka tume su, ku ne kuke cewa su wane su 'yan Tatsine ne? Suna musu, suka ce a kaza kaza. Sai ya ce a su ne mana, ku ne kuke faɗa mana, in ba kuwa ba su waye ne? A taƙaice dai aka zo aka ɗauki hotonsu aka ce kawai mu je mu ci gaba da zaman mu, duk kuma abin da ya same su za a kama su, duk abin da ya same mu za a kama su. To nan muka samu lafiya. To kaga matsalar Tatsine ya shafe mu sosai. Duk wanda ya san Professor Dauda Ojobi, akwai wanda ya san shi a nan? Professor Dauda Ojobi ya gaya mana wane ne Maitatsine. Muhammadu Marwa, ɗan ƙasar Kamaru. Professor Dauda Ojobi ya faɗa mana cewa su suka shirya waɗannan su biyar ne, suka shirya su su zama 'yan bazata, su je Misra su koyo musulunci, suna nan da aƙidar Kirista amma kuma su karanci musulunci, wanda har yanzu Kiristoci suna yin wannan ko? Su dawo su shiga cikin musulmai a matsayin musulmai a baki, amma kuma aƙida Kiristoci ne. Don haka asalinsu Kiristoci ne. Da suka tafi su biyar kamar yadda shi professor ya faɗa, sai guda biyu suka gane gaskiya, Allah ya fahimtar da su gaskiya, suka ƙi su dawo, suka ci gaba da zaman su musulmai a Misira. Maitatsine yana daga cikin waɗanda suka dawo, wanda shine aka turo shi Najeriya. Ya ce mutum na biyu shine wanda aka tura shi Senegal, shine Mai Kuru-kuru. Kun san shi? To asalinsa Kirista ne, ɗan bazata ne. Saboda haka wannan shine abin da Professor Ojobi ya faɗa a matsayinsa na a lokacin shine sakataren Kiristoci na Arewa na Najeriya. Lokacin tun abin nan Turawa suna mulkin Najeriya. Ai shine faɗa mana cewa Jawahirin Ma'ani ma Kirista ne ya rubuta. Kawai dai an danganta ne da waɗannan mutanen, amma ainihin ba musulunci ba ne. Shi Maitatsine Bayan an kawo shi Kano, ai an taɓa koransa. Lokacin Sarki Sunusi, kakan Sunusi na yanzu, baban Lamido ɗin kenan, lokacin yana sarauta, Mai Tatsine yana Kano, amma daga Vatican ake kawo masa komi, abincinsa da komi. Rannan masu kawo abincin da suka zo, sai suka sauka a gidan sarki, suka ce suna neman wani malami da ake ce masa Muhammad Marwa. Sai sarki ya ce to ya haɗa su da dogarai a kai su. To dogaran da suka je sai suka tarar da cewa akwai, ma'ana suka gano cewa akwai irin hular paparoma a jikin kwalayen da aka kawo masa abinci a ci. Shine suka zo suka gaya wa Sarki Sunusi cewa wannan malamin fa mu ba mu yarda da shi ba, domin gashi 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 irin abin da suka gani. To a lokacin ne Sunusi, Sarki Sunusi na ɗaya, ya sa aka fitar da shi, aka mayar da shi ƙasar su Kamaru. Amma zamanin Shagari shine aka sake dawo da shi, wato ɗaya daga cikin gwamnoni wanda shi dama matsafi ne, kuma waɗansu suna son irin waɗannan matsafan. Har yanzu duk 'yan Tatsine matsafa ne, don su ba ruwansu da magana wai tsafi haramun ne. A'a, duk wani abin da za ka yi na gagara, ka gagara ka yi irin tsafin nan, to su suna yi. To da aka dawo da shi, shine ya zo ya ƙasaita. Lokacin 1980 muna nan a Kano, ya fara wa'azi a filin Shahuci da kwari da baka, da almajiransa da kwari da baka. To abin da yasa ake ce masa Mai Tatsine, yana cewa duk wanda ya kaza ya kaza, Allah ta tsine masa, saboda baya jin Hausa sosai. Wannan yasa ake ce masa Mai Tatsine. To don haka bayan ya tada hargitsi, an yi fada da shi, gwamnati ta yi ta fada da shi, wanda hargitsin Tatsine a lokacin sai ya zama kamar na Boko Haram. An yi a Kano, an yi a Maiduguri, an yi a Gombe, an yi a Bauchi, an yi a Yola. Da haka dama asali waɗannan ba wato musulmai ba ne, kafirai ne. Magana cewa wannan muhadara da aka shirya meye matsayin su, to shikenan, dama malamai sun ba mu amsa. Da haka wannan abin da yake akwai kenan. Na ga Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ya shigo, kuma shine mai magana na ƙarshe. Ni dama bana cikin jerin ainihin masu magana, don haka zan ɗiga aya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.